Me makasudin da zai sa a ƙarfafa ma al'umma muhimmanci ko alfanun shiga siyasa?
Abin da zai sa a ƙarfafa ma al'umma shine idan an tabbata akwai nagarta ga wani ba mutum, to ana ƙarfafa mai cewa to ya kamata ka zo ka kiyaye muna wannan wurin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya san al'umma ta, ya san waɗanda yake shugabanci, ya san kowa me ya dace da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan aika Khalid bin Walid wani waje da ya ga ya cancanci ya shugabanci. Akwai wanda ya fi Khalid bin Walid cikin sahabbai, ya fi shi falala kamar Abu Dharrin. Amma Annabi yake cewa ina son ka ya Abu Dharrin, kakka yadda ka shugabanci ko mutum biyu, watan kakka yadda a saka a shugaba. Don haka idan an san mutum managarci ne, yana da kyawu a iza shi, yana da kyawu shi ma ya fito ya ce ni ina neman kujerar kaza domin ina ganin zan iya. Annabi Yusuf haka ya ce ma shugaban Misra, ya ce ij'alni ala khaza'inil ardi inni hafizun amin. Ya ce a sanya ni in kiyaye abin da ya shafi taskoki na ƙasa, arzikin taskoki na ƙasa, ni mai amana ne kuma mai ilimi ne, masani ne ga wannan lamari. Don haka duk lokacin da aka fahimci cewa akwai mutanen kirki da in suka shigo za a iya samun ci gaba da alfanu, to yana da kyawu. Mutanen kirki a nan Ibn Taymiyyah littafi yake ce ma a siyasar shar'iyya, mutumin kirki shine wanda yake da experience, yake da sanayya, yake da gogayya. Da yawa akan samu mutum wanda yake da tsoron Allah, amma in ka sa shi a shugabanci bai iya ba, bai da kiza-kiza na shugabanci. Don shi Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ba Abu Dharrin, da yake Abu Dharrin ya fi falala akan Khalid bin Walid, amma sai ya ɗauki shugabanci in za a ji yaƙi ya ba Khalid bin Walid. Shi kuma Abu Dharrin da ya yi shi falala, Annabi ya jawo shi ya ce ina son ka saboda Allah, kada ka yi shugabanci ga mutum biyu. Don haka yana da kyawu mutanen da aka san suna iyawa sai a tura su a ce su je su wakilci mutane.